فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه، أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى؟ ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك.
فيكم بارك الله.
وأحسن الله
يا شيوخنا وكبارنا.
وتقبل الله منا ومنك.
آمين يا شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Al'ummar musulmi da ke nan a Jame, birnin Abidjan, Jamhuriyar Cote d'Ivoire, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu
Amincin Allah ya tabbata a gare ku da dukkan waɗanda sautinmu yake zuwa gare su ko waɗanda za su saurare mu daga baya a wannan darasi da ya zama shine darasi na shidda kuma cikamakin darussan da muke gabatarwa a wannan gari ga wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ziyara ta ‘yan uwantaka da da'awar musulunci. Wannan karatu na yau zai zama ne akan darasi na ƙarshe daga cikin darussa na gyaran zuciya da tarbiyyar rai a wurin musulmi. Wannan darasi ba shi ne ƙarshen abubuwan da musulmi ko mumini yake buƙata ba saboda gyaran zuciya, amma kuma Yana haɗiɗiye dukkan sauran abin da bawa yake buƙata. Shi yasa muka ɗauko shi muka sa shi a matsayin darasi na ƙarshe, wanda shi zai jagoranci dukkan darussan da muka yi a baya da kuma ma waɗanda ba mu faɗa ba. Wannan darasi shine tirken abin da ke jawo wa bawa samun tsarkin rai da kuma tsarkin zuciya, wato shine addu'a. A karatunmu na farko mun yi magana akan shimfiɗa akan me ake nufi da tsarkin rai da kuma tsarkin zuciya. Tsarkin rai da tsarkin zuciya gaba ɗaya baya samuwa a wurin bawa sai bawa ya zama mai addu'a ga Ubangijinsa, yana neman Allah ya tsarkake masa ransa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin addu'a: Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Allah ka bawa zukatanmu ko kuma rayukanmu takawarta, kuma ya Allah ka tsarkake rayukanmu. Allah kai ne mafificin mai tsarkake rayuka. Darasin da muka yi na biyu akan al-ikhlas, wanda shine tushe na farko na tsarkin zuciya, shi ma baya yiwuwa sai bawa ya roƙi Allah akan Allah ya bashi, kuma baya zama a jikin bawa sai bawa ya kaskantar da kansa ga Allah, sai Allah ya bashi ikhlasi a cikin aiki. Mafi girman illar da shaitan zai yi wa mutum shine shaitan ya sa mutum ya yi aiki kuma Allah ya ce baya so. Shi yasa daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya koya mana shine mutum ya yi addu'a ce: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa a'udhu bika lima la wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni kar in yi shirka da kai. Ma'anarsa shine ka bani ikhlasi ta yadda idan na yi aiki, aikin zai zama karɓaɓɓe. Sannan ina roƙonka gafara akan abin da ban sani ba. Ya Allah, kar in yi shirka da kai na sani. Wannan siyakin addu'a ya zo ne a cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shirka karama tana shiga cikin ayyukan ku kuma tana sanda ta laɓaɓa ta zake muku a ɓoye, wato mafi ɓuya sama da yadda kiyashi da yake motsi yake tafiya a hankali a cikin dare a cikin duhu ba za ka iya gane yana nan ba. To haka shirka karama ke silalawa ta shiga cikin ayyukan. Sai ce idan kana roƙon Allah, Allah zai baka ikhlasi, sai ya zama ba za ka rinka shirku riya ba. Sa'annan kuma darasin da muka yi na bayan ikhlasi shine tsoron Allah, wanda mun game tsakanin at-taqwa da al-khawf da al-khushu' da al-khashya, sai muka hada shi gaba ɗaya muka yi darasi akan khashiyatullah, tsoron Allah. Shi ma tsoron Allah addu'a ce take sama wa mutum ya zama yana da tsoron Allah, tsoron Allah na gaskiya. Yana daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam: Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik. Ya Allah, ka ba mu wani kaso daga cikin tsoronka, tsoron da zai iya zama shamaki tsakaninmu da sabonka. Wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar ya rawaito hadisin Muslim, kaɗan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai zauna cikin taro da jama'a ya tashi da yi musu wannan addu'a. Abdullahi Ibn Umar yana haka, Nafi' da ya rawaito da gare shi sai ya karɓa, sai ya ci gaba da yin haka. Duk inda ya zauna a cikin mutane aka zo tashi, to sai wa mutane wannan addu'a.
Kuma yana ɗaya daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan aka zo addu'a a cikin taro a karanta wannan: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. To sannan darasin da muka yi na gabansa shi kuma darasi akan shukrullah, godiyar Allah. Shi ma in kana so ka zama mai godiyar Allah na gaskiya, to ka roƙi Allah, Allah ya sa ka zama mai godiya. Shi sa Allah ya ce mana har annabawa suna roƙon Allah akan Allah ya sa su zama masu godiya. Allah rama addu'ar Annabi Sulaiman.
Na'am.
Ya roƙi Allah ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Haka Allah ya ce mu'minai ma suke wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalat
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني.
Na'am.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah ya albarka.
آمين.
Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Sulaiman ya roƙi Allah ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Bi ma'ana rabbi alhimni wa waffiqni.
Na'am.
Allah ka mun ilhama, ka bani dacewa ta yadda zan riƙa godiya akan ni'imar da kai mu. Wanda Allah bai bashi dacewa ba, ba zai gode wa Allah ba. Idan falala ta same shi sai ɗauka daga gare shi ya ƙara inda ma utituhu ala ilmin indi. Sai ya ce wai nasa ne, falalarsa, iliminsa ya sa ya samu. Mutane da yawa haka suke. Idan ya wani ya talauce sai ce mutanen nan ba su iya tsara yadda ake samun kuɗi ba ne. Wani da ya talauce bai iya tsari ba ne, da ya iya tsari da tattali da bai talauce ba. Wane da kaga ya rasa haihuwa shine bai san yadda ya kamata yi ba. Wane da bai da farin jini shine bai san duk wata ni'ima idan Allah ya masa sai ya rinka mai da ni'imar
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا
Na'am.
ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم.
Bal hiya fitna.
بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Qad qalaha alladhina min qablihim.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Ya faru da su?
فأصابهم سيئات ما كسبوا.
Na'am.
والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Allahu akbar. Allah ya ce dan adam kenan idan Allah ya bashi ni'ima sai ya ce ai ilimin sa ne yasa ya samu. Shine Allah ce wannan fitina ce, wannan jarabawa ce gare shi, ba ni'ima ba ce. Amma mutane da yawa ba su sani ba, duk ni'imar da Allah zai baka ba za ka jingina ta ga wanda ya baka ba, to wannan ta zama fitina ga mai ita.
Sa'annan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance cikin yawan addu'arsa, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukri wa husni ibadati. Allah ka taimake ni akan ambatonka, ka taimake ni akan godiyarka, ka taimake ni akan kyakkyawar ibadarka. Saboda haka duk wanda yake son godiya ga Allah, hakikalin godiya, to ya roƙi Allah, Allah ya sa ya zama mai zuciya ta godiya. Wanda Allah bai bashi ba, ba zai gode wa Allah.
Na'am.
Kuma sai Allah ya tara masa fitina, ni'ima, amma kuma sai mutum ya riƙa inkarin ta. Ya'rifuna ni'matallahi
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
To bayan godiya ga Allah sai kuma as-sabr, haƙuri.
Na'am.
Shi ma duk wanda yake so ya zama mai haƙuri ya roƙi Allah. Addu'a tana sa mutum ya zama mai tsarkin zuciyar da zai iya haƙuri akan kowace musiba. Shi sa Allah ya ce mana mutane na gari da suka haɗu da mutanen da za su yaƙi mutanen Talut ƙarƙashin jagorancinsa, da za su yaƙi da Jalut, sai suka roƙi Allah akan Allah ya ba su haƙuri saboda su iya tsayawa.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا.
Na'am.
وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Roƙon Allah suka yi akan za su yaƙi, sai suka ce Allah ka ba mu haƙuri. Wannan addu'ar da suka yi akan Allah ya ba su haƙuri, sai Allah ya ba su haƙuri. Fa hazamuhum bi idnillah.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت.
Na'am.
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Kaga wannan duka natija ce akan haƙuri.
Na'am.
Haƙurin da suka nemi Allah ya ba su, da Allah ya ba su sai suka samu nasara. Nasarar su kuma sai ta sa Taluta, ai sai ta sa Allah madaukakin sarki ya ba su wato abun nan falala sama da ma abun da su suka roƙa. Cewa suka yi rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Sai zama fa hazamuhum bi idnillah wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Sakamakon addu'ar Allah ka ba mu haƙuri.
Gaskiya ne.
Idan ka roƙi haƙuri sai Allah ya baka haƙurin da abin da haƙuri ke iya jawowa wanda kai ba za ka iya samowa kanka ba. Haka Allah ya ce mutanen Annabi Musa ma alaihi salam waɗanda suka yi imani a gaban Fir'auna, su ma roƙon Allah suka yi, suka ce rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Don haka duk wanda ya roƙi Allah haƙuri ya roƙi Allah babbar baiwa. Ka yi addu'a ka ce Allah ya sa ka zama mai haƙuri. Akwai abubuwa da yawa da za su zo ka ga kamar ba za ka iya haƙuri ba, amma in ka roƙi Allah sai ka ga za ka iya. Kuma idan Allah ya baka zuciya mai haƙuri sai a yi maka abin da ordinarily ɗan adam ba zai iya haƙuri ba, amma kai idan ka yi haƙurin, kamar yadda Bahaushe ce mai haƙuri kan dafa dutse sai kare shagomansa, sai ka ga ka samu abin da inda ba don wannan haƙurin ba da ba za ka samu ba.
Gaskiya ne.
Jama'a, mu riƙa yin haƙuri kuma mu roƙi Allah ya sa mu zama masu haƙuri.
Na'am.
Don haka wannan darasi na yau yana haɗe maka dukkan karatun baya ne da cewa addu'a ita take sa ka iya yin su kuma ka iya samar wa zuciyarka da tsarkin ranka abin da ƙoƙarinka ba zai iya sama maka ba sai in ka roƙi Allah, Allah ya baka.
Gaskiya ne.
Addu'a tana da girma a musulunci. Shi yasa addinin musulunci ma gaba ɗayansa Allah yake kiransa da suna addu'a, saboda asalin ibadar inda ba dalilin addu'a ba da ma ba za mu yi ta ba. Domin duk abin da muke yi ai muna nema ne a wurin Allah. In kai sallah addu'a kake yi. Idan kai zakka addu'a kake yi akan ka bayar Allah ya baka. Idan kai azumi addu'a kake akan ka ji yunwa ka ji kishirwa saboda Allah, Allah ya baka. Saboda haka duk wata ibada da muke muna yin ta ne akan Allah ya ba mu. Shi yasa ibada ta gaba addu'a ce, ibada ta harshe addu'a ce, ibada ta kudurin zuci addu'a ce.
Na'am.
Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Na'am. Allah ya kira addu'a nan da sunan addu'a ta roƙon Allah.
Na'am.
Amma sai Allah ya canza sunan addu'an sai mai da ita ibada. Me ce a ayar gaba? Wa idza hushiran nasu.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
A madadin ya ce wa kanu bi du'aihim, tunda du'a ya ce a baya, sai ce wa kanu bi du'aihim kafirin.
بعبادتهم.
Sai ce wa kanu bi ibadatihim kafirin, li'anna du'a huwa al-ibada wal ibadatu hiya du'a.
Na'am.
Haka Allah ya ce wa haka Allah madaukin sarki ya ce inda ya kira addu'a da sunan ibada, wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Innal ladhina
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ubangiji ya ce ud'uni, bai ce Ubangiji ya ce ubuduni ba.
Na'am.
Ya ce ud'uni astajib lakum, amma bai ce innal ladhina yastakbiruna an du'a'i ba, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati.
Na'am.
Li'anna du'a huwa al-ibada. Duk ibadar da muke yi asalin ta addu'a ce, kuma addu'ar da muke yi ibada ce. Haka Allah ya ce akan Annabi Ibrahim cikin ayoyin da jiya muka karanta.
Na'am.
Wa a'tazilukum.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Me faru?
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب.
Na'am.
وكلا جعلنا صالحين.
Wa kullan ja'alna nabiyya.
وكلا جعلنا نبيا.
Allah ya ce Annabi Ibrahimu ya ce wa a'tazilukum wa ma tad'una, ya ce zan kaurace muku da ku da abin da kuke kira, kuke roƙo, min dunillah, wa ad'u rabbi. Duk wannan du'a yake cewa, amma ya ce falamma i'tazalakum, sai ce wa ma ya'buduna, bai ce wa ma yad'una ba, duk da a baya du'a ya ce, saboda duk masani ya san addu'a huwa al-ibada wal ibadatu hiya du'a.
Na'am.
Jama'a, idan za mu roƙi Allah, mu roƙi Allah tare da jin cewa muna addini ne, domin addinin shine addu'a.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce ba ruwansa da mu ma in dai ba ma addu'a. Kul ma ya aba bikum rabbi.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Na'am.
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Ba ruwan Allah da mu inda ba don addu'a ba. Duk wanda ya ce shi ba zai roƙi Allah ba, to wannan ya nuna shi yana da girman kai. Shi yasa ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati. Duk wanda yake yana da girman kai, shi ba zai iya roƙon Allah ba, to Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah zai kaskantar da su kuma ya sa su a wutar jahannama.
Na'am.
Shi Allah madaukakin sarki shine mai komi, kuma shi so yake a roƙe shi. Bambancinsa kenan da sauran bayi. Idan baka bashi wannan matsayin ba, ka daidaita shi da sauran bayi ne. Wala tas'al bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Shi Allah idan ka roƙe shi sai yayi farin ciki, idan ka rabu da shi sai ya bakin ciki, sai ya fushi da kai. Dan adam idan ka roƙe shi sai ya fushi, idan kai shiru baka roƙe shi ba sai ya soka. To Allah madaukakin sarki tunda daban yake da bawansa, to kai ka bambanta shi sai ka roƙe shi. Bayan Allah kuma sai ka roƙi Allah akan Allah ya sa su su baka. In kana roƙon Allah ya baka, to ba sai ka roƙi kowa ya baka ba, kana ce Allah ya baka, Allah ya san ta hannun wa zai baka. Ka bar shi ka sa Allah ya sa shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waɗanda suka gane Allah haƙiƙanin ganewa, duk abin da suke nema, in yana neman abu a wajen wani, to ba zai je wajen wani ba tuku, sai ya je ya yi sujada ga Allah ya ce Allah ka ban. Idan ta hannun wani ne, Allah ka sa ya ban. In kuma ba ta hannunsa ba ne ma, ko ta hannun wani ne, Allah kai ka ban. To sai ya zama Allah sai ya zaɓi ta hanyar wa zai baka. Kafin ka je nema a matsayin al'aqlu bil asbab, ka roƙi Allah tukunna. Idan ka dogara akan wane ka je ka rasa, to sai ka dawo wurin Allah. Ya nuna cewa sai da ka rasa a wurin wane kafin ka dawo wurin Allah. Amma idan to ko ka dawo sai Allah ya karɓar ya ce koma ya baka. Amma idan ka fara da Allah, Sai Allah ya baka ko ta hannunsa ko ba ta hannunsa ba. Kisa mai ban mamaki da yawa daga cikin ku mai yiwa sun ji abin da abokina Dr. Jamil Sadis ya bayar, wanda ya gani akan wani daga cikin 'yan gidan sarautar Saudi Arabia, na wani abin mamaki akan karɓar Allah ga addu'ar bawa makaskanci wanda ya kaskantar da kansa ga Allah cikin abubuwa masu sauƙi. Kuma wannan da gaske ne, a ɗabi'a ta rayuwa haka Allah yake mu'amalantar bawa. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah sai ya nuna masa ya isa. Mutum ne daga cikin gidan sarautar Saudi Arabia, ana aikin hajji, ya saba yin aikin hajji kowace shekara. A ranar yawmut tarwiya sai tashi da daddare, sai ce bari ya dan sha iska ya shiga cikin talakawa. Inda yake wuri ne na manya, akwai security, sai ce zai bar kowa, sai fito shi kaɗan, sai yana takawa a ƙasa. Sai ya shigo cikin inda talakawa suke. Kawai sai ya ga wani ɗan tsoho, ya ce ya kai shekara 70 zuwa sama. Sai ya zo kusa da tsohon. Yana zuwa zai zo, sai tsohon ya ce masa, "Ka zo da naman ne?" Sai ce, "Ha, wani nama kuma? Dama ka yi odar nama ne kake jira a kawo maka daga gidan abinci, ko kuma ka saya ne kake jira mai aike ya kawo maka ka ɗauka ni ne, ko kuma ka aika ne zuwa wani matsa?" Sai ce a'a. Ya ce, "Inna ma talabtuhu min rabbil mata'im." Ya ce, "Na nemi nama ne a wurin ubangijin masu gidan abinci. Ba ka kai ne ya aiko ko ba kai ba? In ba kai ba ne, wuce abinka. Na ce Allah ya ban nama ne, ni kuma ina jira da yanzu Allah ya kawo. Da na ganka sai na ɗauka kai ne." Ya ce sai ji mamaki, sai ce shikenan. Sai ya ɗauki wayarsa sai ya buga, tun da babba ne, sai ce a kawo nama nan wuri kaza. Sai a kawo nama daga hemar su da abinci wanda ya fi kowanne tsada. Ana kawa, sai ce, "Bismillah, ci nama." Ya ce bawan Allah ne ya zauna, da alama yana cin yunwa, ya ci nama, ya ci nama, ya ci abinci mai kyau, ya ƙoshi. Kafin ya ci sai ce, "Alhamdulillah, Allah ka kawo nama." Ko gode wa mutumin bai yi ba. Ya ci naman sai ya ƙoshi, sai ce, "Allah, na gode ma." Sai ya ɗaga kansa sai ce, "Allah, saura shayi. Allah, na ci nama, saura shayi. Kuma Allah, ni shayi ni mai nana nake so, ka san mai nana ya fi daɗi." Haka ya faɗa, ya ce wa Allah, "Ka san na fi son mai nana." Kamar taɗi yake yi. Wannan ɗin yana jin sa yana zaune a gefe, ce, "Ah, ka ga wannan ɗan tsoho da abun mamaki." Can sai ga waɗansu mutane sun zo wucewa. Da suka zo sai suka tsaya a wurin. Sai wannan sai ya tambaye shi, ce, "Wannan abincin da na rage kana so ne?" Sai ce, "A, bana buƙata." Sai naɗe, sai ba su, sai ce, "Ku ci arziki daga Allah, Allah ne ya kawo." Bai nuna wannan mutumin ba, sai ce, "Ku ci kuma." Sai ba su. Sai suka zauna a can gefe suka shimfiɗa abinsu. Sai suka gama suka ci abu suka ƙoshi, sai suka zuba shayi sai suka kawo masa. Sai aka ce, "Yadda ka ba mu abinci, kai ma ga shayi nan." Sai ce, "Oh, shayin da Allah ya aiko ne, akwai nana ɗin a ciki?" Sai suka ce, "A, ba nana." Sai ce, "A, wannan ba wanda na gaya wa Allah ba ne." Sai wannan ɗin ya koma sai je sa nana a ciki sai ya kawo. Sai ce, "Yawa, to kaga wanda na gaya wa Allah kenan." Sai aka kawo, sai ya karɓi shayi ya sha. Ya ce ya sha a cikin nutsuwa, ina ta kallon mutumin nan, na wani irin mutum ne. Can an jima sai ce, "To ya Allah, ina so in kwanta, ina buƙatar shimfiɗa kuma ina buƙatar filo. Ka san ni ba na iya bacci in ji abin nan sai na kwanta akan matashi. Ya Allah, ka ban shimfiɗin kwanta, ina so in kwanta." Sai wannan ɗin yana jira yana kallon, ce, "A, yanzu ga ikon Allah." Can sai ga waɗansu mutanen Morocco sun zo. Suna zuwa sai suka fara shimfiɗi a wurin. Suna yin shimfiɗi, sai wani ɗaya daga cikinsu sai ɗauko ɗaya da rage sai ba, sai ce, "Dattijo, ga abin shimfiɗi." Sai ya kawo masa, sai shimfiɗa, ya sa matashi, sai ya kwanta. A'a, yana yi can sai ce, "Ya Allah, a wurin na akwai zafi fa, ya Allah, ina so in yi bacci, kuma ka san ni ba na bacci inda zafi. Allah, Allah, ka kawo iska in yi bacci." Ya ce wallahi sai ga iska, an fara iska, wuri ya yi sanyi. Sai dattijon nan ya yi bacci. Sai tsaya yana ta kallon ikon Allah. Kafin da wannan ya yi bacci sai ce, "Ka wannan abun ya bashi mamaki, bari ya koma ya ba da labari." Sai ya koma, sai ya samu babban malamin da yake karantar da su a hemarsu. Sai ce da shi, "Ya shek," ya ce wani babban malami ne a nan Saudi Arabia, amma ba zai faɗi sunansa ba.
Sai ya ce da shi, ya Sheikh, ga wani abun mamaki da na gani, wani dattijo mujabud da'awa, duk abin da ya roki Allah haka Allah yake bashi, kuma yana kamar yana magana da Allah, sai ya faɗa kuma sai Allah ya masa kaji kaji. Sai ce mu je in gan shi. Suna zuwa sai suka same shi, ya tashi kenan. Sai ce ah, sai wannan ya ce mishi, ka gane ni? Ya ce kai ne wani mutumin jiya. Sai ce yawwa. Sai suka zo shi da wannan, sai ce mishi, wai kai dan Allah me sunanka? Sai ce abdu min ibadillah, ni bawan Allah ne. Sai ce ka san ni? Sai ce na san ka mana, kai bawan Allah ne kamar ni. Sai ce wannan fa? Ya ce shi ma bawan Allah ne, dukan bayan Allah ne. Ya ce an zai ana, kai da ni duk ɗaya ne, ba wani wanda ya kori. Sai ya ce masa, ni matsayina ni ne dan gidan sarauta kaza kaza kaza, wannan kuma shehi kaza kaza. Sai ce eh, kamar yadda nace bayan Allah nan ba, da ku da ni duka ɗaya ne. Sai ciro katinsa sai ya bashi, ya ce ni na ga abubuwa ne da suka burge ni a wurinka, don Allah gashi, idan ka je in kana buƙatar wani abu ka kira ni sai in sa a yi maka, kamar yadda na kawo maka nama. Sai ya ce da shi, inda ina buƙatar katin da ka gani ina haka na mana da katinka, riƙe katinka, idan na je na gaya masa in kai ne zai sa ka kawo mun kai da kanka, in kuma ba kai ba ne zai bani ta hanyar wani.
Allahu akbar. Kai.
Sai ki karɓar katin. Sai ce to akwai wani abin da kake buƙata? Ya ce a ina buƙata ba zan gaya masa. Sai tashi abinsa. Suna kallonsa sai ce, sai haka ya ce, ya Allah, ka san na gaji ba, na tsufa, ba zan iya tafiya da kafa ba. Yana tafiya sai yana ɗan tafiya haka ya bar su. Suna ce, bawan Allah, ba ka tsaya mu yi magana ba? Ya rabu da su. Can sai ga motar 'yan sanda irin wadda ita kuma take tafiya in ta ga mutumin da ya gaji ta ɗauke shi. So gan shi yana haka kawai suka tsaya suka buɗe mota sai ya shiga ya tafiya abinsa.
Allahu akbar.
Shi ne yana ba da labari ya ce abin da ya gani kenan na ban mamaki akan yadda bawa ke iya roƙon Allah. Idan dai ka roƙi Allah da yaƙini, wallahi kai ma Allah zai maka irin yadda yawa wannan. Ka cika sharuɗan addu'a kawai waɗanda za mu faɗa a nan gaba. Wannan mutum ba shi kaɗai ba ne Allah yake sauraro. Da Allah ya ce wa qala rabbukum, duk duniya Allah yake magana da su. Ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum. Ba wannan mutum yake magana ba. Duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Kai dai ka cika sharuɗan da za su sa Allah ya karɓi addu'arka. Mutane da yawa suna barin garaɓasa akan addu'a. Sai su ga kamar suna jin shakka, kamar idan su roƙi Allah tayu ya ba su, tayu ba zai ba su ba, sai su fara da bawan Allah. Ka fara daga ƙasa ga sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Idan za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah alhali kuna yaƙinin Allah zai karɓa. Wallahi Allah zai karɓa. Kamar yadda jiya muka ba da misali akan annabawa cikin haƙuri, haka yau za mu ba da misali da annabawa akan addu'a da yadda addu'a take kaifi ɗaya tsakanin bawa da Ubangiji. Duk wani halin da zaka shiga a duniya na matsi da buƙata, baka kai halin da annabawa suka shiga ba, amma Allah kaɗai suka roƙa kuma Allah kaɗai ya biya musu buƙata. Kuma duk misalin da zaka ji a cikin Alƙur'ani zaka ga Allah yakan amsa ne da fa'un ta'qib. Ana yi sai Allah ya amsa, ana roƙo sai Allah ya amsa. Shi dai Allah koyaushe ka roƙa a lokacin zai amsa, amma zartarwa kuma wanda yana wurin sa ne, yaushe ne za a zartar maka. Amma amsa hakan a lokacin da kai, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannu har ya sauke, Allah bai karɓa ba. Don haka duk lokacin da ka ɗaga hannu ka sauke, Allah ya karɓa. Amma da ya karɓa a yi maka nan kuma ikonsa ne yaushe zai maka, amma ya riga ya karɓa. Kai ne sai ka yi haƙuri, sai ka jira. Shine maganar karatun jiya. Idan baka haɗa da haƙuri ba, to ba za ka iya mu'amala da Ubangiji ba. Allah yana so ka zama bawa ne, ka roƙa a maka, amma ba kai za ka sa yaushe za a maka ba. Nan kuma shine inda Allah zai gwada ikonsa. Idan kai za ka roƙa a baka, sannan kai za ka faɗi yaushe za a maka, ai ka zama kamar kai ne Ubangiji. Ubangiji ko shine Ubangiji, mu dukan mu bayi ne. Allahumma anta rabbuna wa nahnu ibadu. Allahumma anta rabbi wa ana abdu. Haka tunda kai bawa ne, idan ka roƙa Allah ya alkawarin ya amsa, to ba kai ne kuma zaka ce to kai yanzu ba, a'a, tunda ya amsa sai ka jira sai lokacin da ya ga dama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane suka yi barin addu'a sau da yawa a ki karɓa musu saboda sun yi wa Allah gaggawa ne.
Yace yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana karɓar addu'ar kowa daga cikin ku idan bai gaggawa ba. Ya qulu da'awtu falam yustajab li, yana cewa na roƙa ko ba amsa mun ba. Shi Allah madaukin sarki ya amsa tun lokacin da ka karɓa da ka roƙa, amma yaushe zai kawo? Yanzu idan mace ta ce wa mijinta a sai mun zani, sai ce to za a saya. Ya kamata idan ya fita yau ya dawo ta ritsa shi ta ce ya baka dawo da zani ba, sai ta jira ta ga yaushe zai yi. Idan ka ce wa babanka ina so a sa ni a makaranta kaza, sai ce maka to ai ba dole sai ka ce a yanzu yanzu za a yi maka ba, lokacin da za a yi shi uban naka shi ya fi ka sanin yaushe ya kamata, to balle Ubangijinka. Idan ka ce Allah ka mun arziki, sai Allah ya amsa ya ce na maka, shi ke ne ka tsaya sai kana jira gobe sai ya yi, sai ka ce Allah har yanzu baka amsa ba, gobe jibi gata, a'a Allah ya amsa yaushe zai yi, sai ka ci gaba da roƙo kai kuma kana jira. Haka Allah yake so. Wannan shi ita ce mu'amala ta bawa da Ubangiji. Amma wanda yake mu'amala da Ubangiji mu'amala ta wanda shi ke sawa kuma shi za a yi masa a yanda yake so, to wannan ba yana mu'amalar bawa da Ubangiji ba ne. Allah kuma baya karɓar addu'ar irin wannan, sai ce tunda kana gaggawa je ka yi da kanka.
Na'am.
Annabi Adamu alaihi salam, idan ka taɓa shiga wata damuwa saboda ka yi laifi kana so Allah ya yafe maka, to duk laifin da kai ka koma ka roƙi Allah, Allah ya yafe maka, a lokacin Allah zai yafe maka.
Na'am.
Babu wani bawa da ya taɓa yin laifi ya zo ya roƙi Allah kuma ya cika sharuɗan tuba face sai Allah madaukakin sarki ya amsa masa. Annabi Adamu alaihi salam ya yi laifi a inda bai kamata a yi laifi ba, a cikin aljanna. Wa asa Adamu rabbahu fagawa, a cikin aljanna ya yi laifi. Allah ya ce da shi kar ka ci itaciyar nan, sai ya ci, fa akala minha.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Wannan cin itaciya da yi bayan Allah ya hana shi ne, ya ce da shi inna hadha aduwwun laka wa li zawjika.
إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Ya ce da shi zaka sha wahala in ka bi na shaidan.
قال آدم.
Shikenan Annabi Adamu sai shaidan ya zo, fadallahu ma bi ghurur, sai zai ruɗe shi. Annabi Adam sai ya yarda ya bi nasa, sai ya ci da shi da matarsa. Wannan abun sai ya fusata Allah, sai Allah ya ce da shi da ban ja maka kunne ba.
ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Wannan maganar da Allah ya masa sai annabi Adam ya gane cewa babban laifi yayi, shine fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
Menene kalimat din? Qala rabbana zalamna.
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
To wannan addu'ar da yayi, ka duba fa jumla ɗaya ce, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan ita ce iya addu'ar. Sai Allah ya ce fataba alaihi, sai ga babu ta'qib. Yana gama addu'ar sai Allah ya ce ya karɓa. Shikenan Allah ya yafe, magana ta kare. Duk wannan abun da aka yi ba zai zama kuma abun hisabi ba akan annabi Adam, tunda taba alaihi Allah ya yafe.
Na'am.
Abin da yasa wannan laifin yake da girma a wurin Allah har sai an tuba, duk da cewa za ga kamar ƙaramin abu ne, shine Allah yana wa kowa hisabi ne gwargwadon matsayinsa. Shi annabin Allah ne, kuma Allah ne masa magana kai tsaye, kuma aka ce a cikin aljanna. To shi yasa wannan laifin sai kan babu sai ya girma. Amma daga kalma ɗaya shikenan sai Allah madaukakin sarki ce ya yafe masa.
Na'am.
To ba shi kaɗai ba, haka annabi Yunus alaihi salam, wa zannu.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات.
Na'am.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Arama, me ya faru?
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah ya ce Annabi Yunus ya yi laifi. Wannan laifin da ya yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya hora shi akan wannan laifin, kamar yadda ya hora Annabi Adam da kora daga aljanna. Shi ma sai Allah ya sa faltaqamahu al-hut, sai kifi ya haɗe shi.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Yana matsayin abin zargi a wurin Allah akan laifin da ya yi. Wannan fushin da ya yi da mutanensa ya tafi saboda bai ga Allah ya cika abin da bai ga lokacin da Allah ya ce zai yi yayi ba, shine ma'anar gaggawa. Wannan kuskuren da ya yi, Allah ya ce zai yi kuma zai yi, zai halaka su idan ba su yi imani ba. Da ya ga ba a halaka su ba kuma ba su yi imani ba, sai ya yi fushi da abin da mutanen suke ciki, sai ya tafi. Wannan tafiyar da ya yi shine Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zama ya faɗa a cikin ruwa kuma kifi ya haɗiye shi. Amma addu'ar da ya yi irin addu'a ta Annabi Adamu ne, shine ka ce ka yi laifi Allah ya yafe. Wancan sun ce rabbana zalamna anfusana, wannan ma sai ya ce wa in lam taghfir li wa abun nan, shi ma ya ce fa zanna an fanada an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka ce kai ka yi laifi, ka nuna kaskancinka, shi ke lalace. Fastajabna lahu, kawai sai muka karɓa. Da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa ya ce ya yafe, yafewar kuma sai zama akwai sakamako a kanta. Ba kawai ya yafe kuma ka ci gaba da zama a cikin kifin ba, sai kifin ya dawo da shi. Fa nabadnahu bil ara'i wa huwa
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Wa mene?
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Akwai ƙari.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Me ya faru?
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Wannan addu'ar da neman Allah ya yafe masa, da Allah ya yafe sai zama kuma hadda tukuici a kai. Shi yasa Allah ce ba Annabi Yunus ba ne kaɗai, wa kadhalika nunjil mu'minin. Duk mu'minai ma wannan haka za su yi idan suka roƙi Allah, haka Allah Maɗaukakin sarki zai musu. Fanajjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Kai ma idan ka shiga damuwa ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Sannan duk yadda Allah yake ganin girman annabi cewa ya aikata laifi da zai iya sa fushinsa ya fi yawa, kai baka kai annabi ba, don haka fushin Allah akan laifinka ba zai kai fushin Allah da zai yi akan annabi idan ya kuskure komin karancinsa ba. Don haka kai ma in ka roƙi Allah, Allah zai yafe maka.
إن شاء الله.
Haka Allah ya ga mana akan Annabi Musa, shi ma da ya kuskure. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له.
Na'am.
إنه هو الغفور الرحيم.
Faghfir li, Allah ka gafarta mu, shikenan fa ghafara, sai Allah ya gafarta. In ka ji wannan fa'ul din haka take zuwa a duk addu'o'in da Allah ya faɗa na annabawa. Ita ce ake ce fa'ul ta'qib, wato wai daga gama addu'ar ba abin da ya shiga tsakani, kawai sai ga amsawar ta zo. Allah rama, Annabi Nuhu ma yayi addu'a a cikin Suratul Anbiya, Allah ya amsa.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Da kuma
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Duk mutumin da ya shiga tsananin damuwa ta cewa mutane sun yi masa taron dangi. Kun ji akan maganar laifi misalai da muka bayar akan annabawa, wannan kuma misali akan wanda damuwarsa da matsalarsa shine an fi ƙarfinsa, an yi masa taron dangi. Duk wanda ya ga shi su ɗan tsiraru ne a wani wuri, ko shi shi kaɗai su suna da yawa, Yi irin addu'ar Annabi Nuhu alaihi salam, sai Allah ya sa Allah ya taimake ka akan sauran gaba ɗayansu. Shine wa nasarnahu min alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina. Sai Allah ya taimake ka. Yaya addu'ar take? Ita ce Allah ya gaya mana a cikin Suratul Qamar. Fada'a rabbahu.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Me faru?
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Shi ma kaga daga addu'ar sai ga fa, daga addu'ar sai ga amsawa. Kamar yadda aka yi fastajabna, haka nan ma sai gashi Allah ya ce fa fatahna abwaabas sama.
Na'am.
Ku riƙa riƙe duka irin salon addu'ar, kowace a cikinta akwai addu'a. Kamar yadda muka ce na Annabi Adamu, idan laifi ka yi, to a cikin laifin ka nuna wa Allah kai ka zalunci kanka. Kuskure ne mutum ya yi laifi kuma ya rinka cewa Allah ya kaddara mun na yi kaza. Kar ka yi wannan, ka nuna kai kai, shi kuma Allah ya fewa ne nasa. Kar ka yadda maganar laifi naka suka ce ya Allah gashi ka kaddara mun na yi kaza, Allah ba zai saurare ka ba. Allah baya, inna Allah la ya'muru bil fahsha. In kaga kai laifi kai kai kayanka, shi Allah nasa yafewa ne. Jama'a ana fahimtar wannan? Sannan ladabin addu'a kuma, idan wani abu ya fi ƙarfinka a hannun waɗansu, to kai addu'ar Annabi Nuhu alaihi salam, shine rabbi inni maghlubun fantasir. Kai ta maimaita wannan, rabbi inni maghlubun fantasir, ya Allah an fi ƙarfi na, ka taimake ni.
Na'am.
Sai ka ga Allah ya taimake ka.
Na'am.
Addu'a ta gaba ita ce addu'ar Annabi Ibrahimu alaihi salam. Addu'ar Annabi Ibrahim ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na'am.
Shi kuma ana yin wannan ne idan tsananin baƙin ciki da tsananin damuwa da wata mugunta da aka shirya maka, ko wani kaidi aka shirya maka, aka yi wata kulleleniya a kanka, a maka wani sharri wanda sharrin ya fi ƙarfin ka kai ka iya magance shi, to ka yi addu'ar Annabi Ibrahim, shine maganin duk wani mugu a duniya. Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahimu ya yi wa'azi. Wannan wa'azi ya fusata iyayensa, mahaifinsa da kuma jama'arsa. Sai suka shirya, sai suka ce da shi, sai suka ce abin da ya kamata ku saka masa tunda ya ƙi ya daina wa'azi. Kin wa'azin nasa ya sa har ya fara tsokanar mu, yana sare allolinmu. Qalu harriquhu.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Me faru?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ya ce cewa suka yi ku ƙona shi da wuta. Ƙona da wuta ba, wani irin laifi ne za ka yi a duniyar nan? Wai a wancan lokacin ina masu da'awar kare haƙƙin ɗan adam? Mutum ya yi laifi, ba sata ya yi ba, ba kisan kai ya yi ba, ba shaye-shaye ya yi ba, ba kare dokar ƙasa ya yi ba, ya yi wa'azi ne kawai, sai aka ce sakamakonsa shine a ƙona shi da wuta. Kuma ƙuna da wutan irin mafi munin tanadin wuta. Sai aka haƙa rami, sai aka cike ramin da wuta, aka bunka wutar, sai aka ce alƙuhu, a jefa shi, ba wai a tura shi ba, sai aka ɗauke shi aka jefa. To shine Allah ya ce ƙulna ya naru, sai muka ce ya ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyi, wa salaman, ki zama gidan aminci ala Ibrahim. Wannan wutar ta Ibrahim kar ta kona shi. Da Allah ya haka, me ya faru a tsakani? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a hadisin Abdullahi ibn Abbas, ya ce addu'a yayi. Saboda ba lokacin doguwar addu'a, in kana cikin tsananin damuwa ba lokacin doguwar addu'a. Kalma ɗaya ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi kadai Annabi Ibrahim ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, ai Abdullahi dan Abbas ya ce addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam da addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin lokacin da aka fi karfinka shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalmar ya faɗa.
Na'am.
Yana faɗar wannan kalmar, kafin ya isa wutar, har wutar ta zama sanyi, har ta zama aminci, har mala'ika ya cafke shi an ajiye shi cikin abinci da sanyi a cikin wuta. Wannan addu'ar da Allah ya karɓa ta Annabi Ibrahim har yanzu bata daina aiki ba. Kai ma bawan Allah ne kamar yadda yake bawan Allah, in ka roki Allah, Allah zai amsa maka.
Na'am.
Kuma duk muguntar da za a yi maka a duniya bata kai muguntar da aka shirya wa Annabi Ibrahim ba. Wa aradu bihi kaidan, sun shirya masa makirci mai girma, fa ja'alnahumul akhsarina, masu suka tafi.
Gaskiya ne.
Wa najjaynahu, kuma muka tserar da shi a haka. Don haka kai ma idan kana nema Allah ya tserar da kai daga kowane makirci, to ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan tsananin bakin ciki da tsananin damuwa da fin ƙarfi ya maka yawa, babu lokacin doguwar sallah, ba lokacin doguwar ibada, kawai ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi sai ka ga karɓa daga wurin Allah. Sannan bayan addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, sai addu'ar mutumin da wato ya samu matsala da gwamnati akan wani abin da aka ɗora masa, kuma gwamnati ta zalunci, ta zalunce shi akan wani haƙƙinsa. To shi kuma ya yi addu'ar Annabi Musa alaihi salam. Duk zaluncin gwamnati ba zai kai zaluncin Fir'auna ba. Kuma duk gawurtar shugabanku ko sarkinku da yake muku zalunci bai kai zaluncin Fir'auna da gawurtar Fir'auna ba. Don duk gawurtar sarkinku ku ne kuke gani ya gawurta, amma Fir'auna Allah ne da kansa ya ce lallai Fir'auna ya gawurta. Inna fir'auna ala fil ard.
إن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Sannan kuma inna fir'auna ala fil ard.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم.
Na'am.
يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah ya ce lallai Fir'auna ya gawurta a bayan ƙasa, kuma ya karkasa mutane kashi-kashi saboda ya samu damar da zai musu mulkin mallaka, kuma don ya samu damar da zai musu kisan ƙare dangi. Allah ce yuzabbihu abna'ahum, yana yanka ƴaƴansu. Wane ne wanda zaluncin sarkinsu ko shugabansu zai kai a ce yana yanka maka ƴaƴa? Babu shi a yanzu. Duk zaluncin ba zai kai irin zaluncin Fir'auna ba.
Sai Netanyahu.
Kuma duk ɗagawar da mutum zai yi ba zai kai irin yadda Fir'auna ya ɗagauta ba.
Gaskiya ne.
Amma duk irin wannan da ya yi nan, Fir'auna ya taso da kansa, ba 'yan sanda ya turo ko sojoji su zo su kama su Annabi Musa ba. Kuma ba cewa a kamo shi a zo da shi ba, ya fito ne akan ya kashe na kashewa, ya kuma wulaƙanta na wulaƙantarwa, shi da kansa ya ce zai fita. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Ya ce me?
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Na'am.
وإنهم لنا لغائظون.
Yayi wa kansa kirari.
وإنا لجميع حاذرون.
Me ya faru?
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Na'am. Haka ne, haka ne.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Haka ne, arama.
وكنوز ومقام كريم.
Na'am.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Za mu ji arama.
فأتبعوهم مشرقين.
Me ya faru?
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Ya isa alarama, ya isa alarama. Allah ya ba da lada. Fir'auna ya tara jama'a, ya tara rundunar sojoji, ya ce duk cikin biranen nan a je a taro masa manya-manyan gawurtattun sojoji, ‘yan a gani a kashe. Suka taru, sai Fir'auna ya fito da kansa, fa akhrajnahu.
Wannan gidaje da Fir'auna ya gina, waɗannan lambuna da Fir'auna yake hutawa a cikinsu, wannan fada da Fir'auna yake mulki a cikinta, sai ya fito shi da kansa ya ce wannan kisa da kaina za a ji. Ya ce kuma mu taron masu tsoratarwa ne, duk wanda muka bi ta kansa sai mun murƙushe shi. Allah ya ce sai suka fito da sassafe mushriki. Falamma tara aljam'an, Allah ya ce sai gashi an yi ido da ido tsakanin tawagar Annabi Musa da Banu Isra'ila da kuma rundunar Fir'auna. Ba na tsammani za ka iya suranta tsananin abun tsoro da abun firgici da mutanen Annabi Musa za su ji a irin wannan yanayi. Mutumin da ya yanka musu ‘ya'ya, malaman tarihi suka ce 80,000. Mutumin da ake jin tsoronsa sama da yadda ake jin tsoron kowa a duniya a lokacin. Mutumin da baka isa ka samu damar ganinsa ba sai dai ka ga mala'ul lazina. Yau gashi ya fito da kansa, shine a gaba, kuma ya zo yana cewa wa inna la jami'un hadiru. Yau za a yi ta ta ƙare. Falamma tara aljam'ani, sai Allah ce aka yi ido da ido. Sai mutanen suke cewa inna la mudrakun, mu kan yau mun shiga uku, mu kan yau an kama mu, mu kan yau mun shiga uku, mun shiga hannu. Mai Annabi Musa ya ce?
قال كلا.
Na'am.
إن معي ربي سيهدين.
Wannan addu'ar kawai Annabi Musa ya ce inna ma'iya rabbi sayahdi. Duk lokacin da wani ya fi ƙarfin ka ya tinkaro, ka riƙa ce inna ma'iya rabbi sayahdin, inna ma'iya rabbi sayahdin, inna ma'iya rabbi sayahdin. Ina tare da Ubangiji na, kuma Ubangiji na zai shirye da ni akan mafita. Wallahi sai Allah ya fitar da kai. Me ya faru?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Na'am.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Allah ya ce wannan magana da Annabi Musa ce inna ma'iya rabbi sayahdin, ina tare da Ubangiji na kuma Allah na zai shiryar da ni. Waɗannan mutane duk sun ji tsoro, amma shi Annabi Musa bai ji tsoro ba, saboda in za ka yi addu'a za ka roƙi Allah, to kar ka ji tsoro, ka yadda Allah zai iya. Wannan abin da ya faɗan kawai fa kawai sai Allah ya ce ya Musa, fa auhayna ila Musa, sai Allah ya ce da Musa ɗauki wannan sandar taka. Nan Musa da bai san me za a yi ba. Sayahdin, Allah kai ka san me za a yi, kai ka shirye da mu me za mu yi. Ba wai ya fara ba ne sai ce Allah ka nuna mana, a'a, ya tsaya ne kawai na jira Allah yi da kansa. Sai Allah ya ce to ga abin da za ka yi. Haka ake yi wa Allah. Sai ce sayahdin, Allah zai shirye da ni. Sai Allah ce to ga shirye wannan, ɗauki sandar ka kawai ka daki wannan teku, saboda sun zo bakin teku, gaba teku baya Fir'auna, wanda za ka faɗa? Kawai yana da ka fanfalaka, sai Allah ya ce kawai sai ga teku ya tsage, fakana kullu firqin ka tawdil azim. Kowane ɓangare, kowane ɓarya da tekun nan ya dare, kawai sai zama kamar babban babban dutse ne. Allah ce ku shiga kawai. Shikenan, kuma ƙarshen labarin Fir'auna yayi. A wannan wurin Allah ya ce ya gama da Fir'auna, wa dammarna ma kana yasna'u Fir'auna.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Ƙarshen labarin Fir'auna kenan daga nan. Saboda addu'ar inna ma'iya rabbi sayahdi. Sannan idan damuwarka buƙata ce da kake da ita ta ‘ya'ya, mutum ya rasa ɗa ko ɗansa ya mutu yana son wani, ko matarsa bata haifu ba, ko ke kina neman haihuwa. Duk yadda kake neman haihuwa, kai a yanzu baka kai shekarun Annabi Zakariya ba. Ke ma da kike neman haihuwa baki kai matar Annabi Zakariya ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki ce addu'a suka yi, kuma addu'an nan ta sa Allah ya yi abin mamakin da ɗan adam bai saba gani ba, shine Allah ya ba su ɗa bayan shi ya tsufa, ita kuma dama bakarariya ce, dama ba ta haihuwa.
نعم.
Me faru ya larama shi ma a cikin Suratul Anbiya?
Wa Zakariya iz nada rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Me aka yi?
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Na'am.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Kaji addu'ar neman haihuwa: rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin.
نعم.
Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Wannan addu'ar kawai Annabi Zakariya yayi. Sai Allah ce fastajabna, sai muka karɓa. Wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi Annabi Yahya, wa aslahna lahu zawja, sai muka gyara masa matarsa wadda da ba ta haihuwa. Dama Allah ne ya sa cikin kar ya karɓa, yanzu kuma sai ya ce ya karɓa, shikenan. Shi Allah in ya tashi zai ce kayi, kuma dole kayi, shikenan. Sai ga matar Annabi Yahya tana tsohuwa, sai gashi ta ɗauki ciki. Annabi Zakariya tana tsohuwa, sai gashi ta ɗauki ciki. Kuma sai Allah ya ƙara masa ɗan da ya haifa, da shi ɗin da matar, sai Allah ya shirye da su gaba ɗaya. Yusari'una fil khairat wa yad'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in.
نعم.
Idan kuma damuwarka ita ce cuta ta dame ka ko asara ta arziki, shi kuma ka koma kan karatunmu na jiya na Annabi Ayyuba alaihi salam.
نعم.
Arama Ayyuba ya yi addu'a.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
To kun ga addu'ar cuta.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Na'am.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Duk wanda cuta ta dame shi, ya yi magani, ya yi magani, ya yi magani, tun kafin ya fara maganin ya roƙi Allah.
نعم.
Idan ma ya yi maganin kuma maganin bai ci ba, ya roƙi Allah, ya yi addu'ar Annabi Ayyub: Rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Kun ji ladabi ga Allah. Ya Allah, cuta ya same ni, kai kuma kai ne mai rahama. Cuta ta same ni, kai kuma kai ne mai rahama. Karka ce Allah ka samu wannan cutar ka warkar da ni. A kar ka tsokani Allah ka ce haka. A'a, cewa Allah, Allah cuta ta sauko, kai kuma kai ne mai yaye ta, Allah ka yaye mu. Allah, talauci ya dame ni, Allah ka raba ni da shi. Karka ce Allah ka sa mun talauci, ba a yi wa Allah haka. Ka ce talaucin ya zo da kansa, saboda Allah baya turo maka sharri shi da kansa. In ka ga Allah ya maka wani abu kai ka jawo, zaka kai ka kawo kenan, ba Allah ne ya kawo maka sharrin ba. Amma asabakum min musibatin fa bima kasabat.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wannan latifa ce mai kyau da za ku gane, kar ku ɗauka an hana ana tafka da warwara ne akan an ce ka yi imani da kaddara khairihi wa sharrihi, kuma an ce maka kul kullum min indillah, da alheri da sharri. A'a, da alheri da sharri duka daga Allah yake, amma alherin daga Allah yake kai tsaye, sharrin kuma daga Allah ne ta hanyar ka, saboda kai ka jawo. Don haka waye kawo sharrin? Kai ka kawo kanka.
الشر
Allah ya kaddara maka sharri saboda ka jawo. Don haka sharrin daga wurin wa yake? Daga wurin ka yake. Shi kan Allah biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah alheri ne kadai a hannunsa.
نعم، الشر ليس إليك.
Ina fata an fahimta. Saboda haka wanda yake buƙatar waraka daga wurin Allah sai ya roƙi Allah da irin wannan addu'a: Rabbi inni massani ad-durru wa anta arhamur rahim.
نعم.
Sa'annan kuma ga kuma misalai a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kan ga sunan bila adad, ba za ka iya ma gama haddace yawan addu'o'in manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kalimu tayyib, Hisnul Muslim, da littattafan addu'o'i da yawa na sunna za ka ɗauka kai ta haddacewa. Duk wata buƙata da kake da ita a duniya, akwai irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yadda ake roƙon Allah akai.
Ɗauki Hisnul Muslim ka buɗe, ka samu yadda malamai suka karantar, ka ji ya ake karanta wannan addu'a. Ka ɗauki wanda yake da fassara, ka ga menene fassarar addu'a. Ka ɗauki wanda yake da wato anawin ko content, ka ga addu'ar kaza ga yadda ake buƙatar kaza ga addu'ar ta, sai ka ɗauka ka roƙi Allah, kuma ka cika sharuɗan addu'a wanda da shi za mu cika, saboda ka roƙi Allah sai ka ga Allah ya biya maka buƙata. Jama'a, mu zama masu yawan addu'a ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi sama da kowa ba, amma ya fi kowa yawan roƙo. Shi ne wanda jiya muka karanta ba, Allah ya ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Amma duk da haka ya fi kowa addu'a. Allah ya ce Allah zai baka, sai ka ji ka yarda, sai ya ishe ka. Amma bai daina roƙon Allah ba. Yawan addu'ar ka yawan yadda Allah zai ci gaba da baka. Yawan addu'ar ka yawan yadda zaka ci gaba da samun lada. Al-Imam Ibn Qayyim a cikin Al-Wabilus Sayyib yayi wata magana mai kyau, yace wani yana iya cewa shi ba sai yayi addu'a ba, tunda ai Allah riga ya kaddara komi, abinda zai faru Allah riga sani, in zan samu yana rubuce a littafin Allah, in ba zan samu ba Allah ya sani, me yasa zan yi addu'a? Abinda duk Allah ya rubuta zan samu kawai zai ban, ko ban roƙa ba. Wanda kuma Allah ya ce ba zan ban ba, ko na roƙa ba zan samu ba. Yace in kai haka kai babban kuskure. Yace ai ko a hankali da kace hakan ne, eh lallai hakan ne, amma duk abin da kaga ka samu a duniya ai akwai sababi. Haka ne? Yanzu sai ka ce ai in Allah ya so jin yunwa zan ji yunwa, in Allah ya so in koshi zan koshi, sai ka ki cin abinci kawai ka ce a to ai duk yanda ne ko na ci abinci in dai Allah bai ce zan koshi ba zan koshi ba. Kuma yanzu na ciwo ni ba zan sha magani ba, saboda ai in dai Allah zai warkar da ni zai warkar da ni. Wannan saba wa sababi ne.
Na'am.
In dai kana jin kishirwa ka ce Allah ka sa in daina jin kishirwa ba sai na sha ruwa ba, Allah zai karɓi wannan? Allah ba zai karɓa ba. Sannan in ka ce ma Allah ya sa ka daina jin kishirwa ba ka ɗauki sabab ɗin ka sha ruwa ba, kai ma ka san ba za ka daina jin kishirwa ba. Don haka shi ma addu'a Allah duk abin da ya rubuta zai baka zai baka, amma ya sa sababin da zai sa ya baka shi ne ka roƙa. Don haka in baka roƙa ba sai a yi ta zama haka, ka je ka samu haka kana jiran tsammani. Jama'a mu zama masu yawan roƙon Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce mana amman yujibul mutarra idza da'a.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Kaga tare ya ku. Yawwa. Na'am.
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Na'am Alaramma. Allahu akbar. Amman yujibul mutarra idza da'a. Aya mai sirri kenan. Aya mai sirri kenan.
Karama.
Wannan aya ta ba mutane da yawa mamaki akan yadda Allah madaukakin sarki ke gaggawar cire mutum a cikin tsananin tsananin matsi da takuri. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, Allah ya masa rahama, da Imam al-Qurtubi duka a cikin tafsiri sun ba da labarin wani abu mai ban mamaki da ya faru da wani akan wannan aya.
Amin.
Kai ma ka gwada. Yace wani bawan Allah ya taso yana tafiya a cikin daji, sai ga 'yan fashi sun tsare shi. Ɗan fashi ya tsare shi ya ce kashe ka zan yi kuma in tafi da jakinka da kuɗinka. Haka in akwai wani abin da za ka yi yanzu ka yi sa kafin in kashe ka. Ga takobi nan a zare kuma ya tabbatar zai kashe shi, kuma ya ga waɗanda ya karkashe a wurin. Saura kai ne kawai yanzu ka rage. Yanzu saura maka 'yan daƙiƙai kafin ka tafi. Akwai wani abin da ya ce to ina roƙonka ka taimake ni in yi nafila raka'a biyu. Iya buƙatar ka kenan? Ya ce eh. Ya ce to kai amma ka yi gaggawa ka gama sai in gama da kai sai in wuce. Don nan ba a wucewa. Ya ce sai kabarta sallah. Za ka iya wannan sallah? Sai na kabartawa tsananin tsoron mutuwa. Kasan ɗan adam yadda yake akan mutuwa. Ya ce sai kasa tura kowace aya da bismillah da fatiha duk ya manta su. Ya ce rasa yadda zai yi yana jira. In kuma ya ɓata lokaci wannan zai ce kai kana ɓata min lokaci kawai ya sare wuya. Kaga ba zai jira ya sallama ba. In kuma ya ce zai gama, in ya gama a sare shi, wanda ne ɗaya zai yi?
Yana da yana da yana da yana shi ya ce kawai sai ji duk cikin Qur'ani ko ina ya manta sai wannan aya. Ara ma sake karanta musu ayan nan.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Tambaye su.
أإله مع الله.
Allahu akbar.
قليلا ما تذكرون.
Kawai sai karanta wannan aya. Amman yujibul mudarra idza da'a. Wane ne shi ya isa da yake karɓar addu'ar mai tsanani idan ya shiga tsanani, mai cikin matsatsi idan ya shiga matsi, wa yakshifu su, kuma wane ne wanda yake kwaranye damuwa da bakin ciki, wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma wane ne ke sa ku zama mamaya a bayan ƙasa, Allah ya kauda wasu kuma ya ajiye ku a wurin. A ilahun ma Allah, akwai wani ne ba Allah ba? Allah yana yi wa kansa kirari ne kuma yana tambaya ne, istifham ne ta kariri, tabbas haka ne, babu wani sai Allah, la ilaha illallah, ba wani sai Allah. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin masu wa'azuwa, balle ku amfani da wannan aya. Yana karanta wannan ayar, yana gama karanta ta, kawai sai ga wani ya su kwano akan doki a guje da kibiya a hannunsa. Kawai sai ya yi setin wannan mutumin da yake tsaye yana jiransa, ya jefo wannan mashi, yana zuwa kuwa daidai jikin zuciyarsa ya fasa wannan ɗin ya faɗi. Shi kuma yana zuwa, kaga yanzu sallah ai ba sai an gama ta ba. Sai ce masa waye kai? Sai ce ana rasulullahi alladhi yujibul mutarra idza da'a.
Allah.
Yace ni dan aike ne daga wurin wanda ka karanta aya a kansa ɗin nan, shi ya aiko ni ya ce in yi maka abin da ke cikin wannan aya. Kawai sai ya ɓace.
الله أكبر.
Irin waɗannan abubuwan mamaki ana ganin su, kuma duk wanda ya gwada shi ma zai gani. Kuma wannan mujarrab ne, duk wanda ya jarraba wannan aya a cikin kowace irin damuwa, ka karanta ayar ma kawai ta maka. Mutane da yawa suna ta tambaya ta me addu'ar da ake yi ne, a kawai ka karanta ayar ita ma ta maka.
Na'am.
Idan kuma kana so ka mai da ita kai iktibasin ta da lafazin addu'a, to dala ce amman yujibul muttar idza da'a, to kai kuma sai ka roki Allah da irin yadda Allah ya faɗa. Rabbi mujibal muttarri idza da'a.
Na'am.
Inni muttar wa qad da'awtuka fa ajibni.
Na'am.
Yanzu zaka ga amsa daga wurin Allah. In baka haddace wannan ba, haddace ita ayar kawai, ka karanta ayar kana mai kudurtawa a zuciyarka cewa Allah zai mu buƙata ta gwargwadon abin da ke cikin wannan aya, wallahi sai ka ga ijaba.
Ai malam, kowa sai haddace ta.
Karamakallah.
Don haka jama'a, mu koma ga Allah mu roƙe shi. Duk waɗannan abubuwan da muka faɗa nan fa kowanne yana yin aiki, kar ka ɗauka guda ɗaya ne. In aka fara wannan sai ka ji wancan, in aka fara wani lokaci ma ayar alƙur'ani ko baka yi addu'a ba, kawai ka ɗauki wata aya ka karanta. Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Al-Imam al-Qurtubi shi ma ya ba da labari akan wannan aya ƙarƙashin tafsirinta, ya ce shi ma ya taɓa faruwa da shi, ana yaƙi, abokin gaba ya zo a guje da doki, shi kuma yana tsaye, kawai sai ya karanta wannan ayar zalla: wa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ya zo da takobi a zare ya yiwo kansa, amma har ya iso inda yake kuma sai ya daina ganin sa kwata kwata. Yace gani a kusa kamar zai buge ni da dokinsa, amma wallahi bai ganni ba, Allah ya rufe ni da ayar wannan ayar ta cikin Alqur'ani.
الله.
Wato Ubangijinmu yana son mu jama'a, mu ne son mu ga Ubangiji ya kasa. Waɗansu mutane sun ɗauka waɗansu ne abubuwan so waɗanda za su iya biya musu buƙata ba Allah ba. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Na'am.
والذين آمنوا أشد حبا لله.
Waɗanda suke da imani sun fi son Allah sama da yadda suke son komi da kowa.
Jama'a, mu ƙaunaci Allah ɗaya ne daga cikin rassa na imani, ka ji kana son Allah.
Na'am.
To shi yasa Allah kuma duk lokacin da kake ƙaunarsa, kake roƙonsa, kana roƙonsa ne bil mahabbati wat ta'zim, kana girmama shi kuma kana son sa, sai ka riƙa jin naka ne, to sai Allah ya ce eh kai nawa ne, sai Allah ya maka.
Gaskiya ne.
Amma idan baka san Allah ba sai da matsala. To wannan shine addu'ar mushrikai, su ba ruwansu da Allah sai in matsala ta zo. Fa idza rakibu fil fulki
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Wa idza ghashiyahum mawjun fa
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد.
Allah baya son ya zama ba za ka tuna da shi ba sai lokacin da ka ga damuwa.
وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Allah yana so ka zama koyaushe kana tare da shi, kuma koyaushe kana roƙonsa.
Na'am. Na'am.
Idan musiba ta zo, ka roƙi Allah.
Na'am.
Idan farin ciki ya zo, ka roƙi Allah akan Allah ya dawwamar da farin ciki, kuma ka gode wa Allah.
Na'am.
Wannan shine yake sa duk lokacin da ka nemi Allah, to Allah yana tare da kai. Shi sa Allah ya ce waɗanda nake tare da su da zan amsa musu su ne ibadi, bayina, wanda ya da cewa shi bawan Allah ne. Wa idza sa'alaka ibadi anni
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Na'am.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka akai na, waye bawan Allah, waye kuma mai tambaya akan Allah? Shine wanda yake neman Allah a koyaushe.
Na'am.
Shine wanda zai iya tambaya yaya Allah yake ne. Sai Allah ya ce ka ce da su fa inni qarib, ina kusa da su, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina karɓar addu'ar mai addu'a idan ya roke ni. Duk waɗannan ayoyi da muka ji jama'a ba su ishe mu mu yarda da cewa Allah yana karɓar addu'a ba.
Allah ya san sa.
Yanzu da Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni, da wa yake yi? Da mu yake yi. Da Allah ya ce falyastajibu li, da wa yake? Da mu yake. Jama'a, ko wani a cikin mu nan da Allah ya ware shi cewa shi in ya roƙa Allah ba zai bashi ba? Shi yasa a kissar wancan mutumin na Saudi Arabia, sai da aka gama wannan duka da mutumin ya zo zai tafi, sai ce to don Allah tsaya ka mana addu'a. Sai ce ha, kai ba bawan Allah ba ne? Ni kadai ne bawansa? Ya ce ni ma bawan Allah ne. Sai ce to kaji ya ce maka akwai shamaki tsakaninka da shi ne, in ka faɗa ba zai ji ba ne? Ko kana da matsala tsakaninka da shi ne? Ya ce kai ma ka roƙe shi mana. Mutane yadda kaga wannan mutum ya ɗauki Ubangiji haka Allah yake, kuma kai ma wallahi in ka masa haka zai maka. Bambancin mutane shine yaƙini da kuma cika sharuɗa. Jama'a, menene sharuɗan karɓar addu'a da zai sa duk in ka roƙa Allah ya baka? Ka cika waɗannan sharuɗa. Idan baka cika waɗannan sharuɗa ba, sai ka rinka zagawa ka ce wane kamun addu'a, wane kamun addu'a, wane kamun addu'a. To ko ka yi Allah ba zai karɓa, ko wani ne yayi Allah ba zai karɓa ba, saboda Allah yana da matsala da kai ne. To ko wani ya ce ya maka, shi kuma Allah ba zai maka ba, don ya san kai ne mai cin amfani. Don haka ka je ka gyara matsalar kawai, ya zama Allah zai maka. In kana da matsala da Allah sai ka ce kai ba za ka roƙa ba, wani ya roƙa maka, to ai amfanin abin da za a roƙa man kai ne za ka samu, shi kuma Allah ya ce ba zai baka ba. Don ka gara ma ka bar shi kawai, ka gyara matsalarka da Ubangiji, sai ka roƙa da kanka ya maka, ko kuma ka sa wani ya yi maka. Amma baka gyara matsalar ba, ko ka je ka roƙa ko ka sa wani ya roƙa, duk ɗaya ne.
Na'am.
Sharaɗi na farko shine al-ikhlas. Mu koma can karatun farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi dan Abbas, kaga idan sa'alta fas'alillah, in zaka yi roƙo ka roƙi Allah. Sharaɗi na farko wannan shine duk karantarwar malaman sunna a duniya akan mutane su riƙe Allah shi kaɗai idan sun zo addu'a. Duk wanda kaga ya haɗa Allah da wani ya roƙa kuma Allah ya bashi, to wannan Allah Maɗaukakin sarki yana masa istidraji ne, wallahi sai ya shiga wuta. Duk mutumin da yake roƙon wani ba Allah ba, to Allah ne ya alkawari ce wallahi sai ya sa shi a wuta.
Shine ma'anan wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirun.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Kuma duk wanda yake roƙon wani ba Allah ba, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba, kuma Allah zai sa shi a cikin wutar jahannama. Addu'ar ta banza ce. Fad'u wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal.
قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Inna ma yataqabbalu Allahu.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah yana karɓar addu'a ne daga wurin masu takawa, waɗanda suka san Allah ne kaɗai ya cancanta a roƙe shi. Shi sa Allah ce fad'u Allah mukhlisina lahu dina walau karihal kafirun.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Ko kafirai sun ki, ashe ya nuna alladhi la yad'u Allah mukhlisan lahu din fa innahu minal kafirin.
نعم.
Duk wanda yake roƙon Allah kuma ya haɗa shi da wani a cikin roƙon, to wannan kafirci shine in ka zo roƙo ka ce Allah ka yi mun, kuma sai ka kira sunan wani shi ma ya yi maka, ko kuma ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka, kuma sai ka faɗi wani wanda ba Allah ne ya ce maka in za a roƙa a ce saboda shi ba, sai ka ce saboda alfarman wane ko saboda albarkar wane, kuma ba Allah ne ya ce maka shi ɗin yana da albarkar ba, saboda duk wanda suke da albarka Allah ya faɗi sunayensu. Duk wanda in an zo roƙonsa sai an faɗi sunansa, Allah ya faɗi sunayen. Wasu sunaye ne Allah rabu. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Na'am.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Me za a musu? Allahu akbar. Allah ya ce Allah yana da sunaye masu kyau. Duk wanda yake da suna bai kai sunan Allah mai kyau ba, bai kai sunan Allah kyau ba.
نعم.
Sai Allah ya ce fad'uhu biha, don haka da su za ku roƙe shi. Yanzu akwai wani amsa ko satar amsa da kake so akan addu'a da ta wuce Allah ya ce fad'uhu biha, ku roƙe shi da su. Wa ya faɗi wannan?
الله.
Shi Allah wato abin da yake so shi ne idan za ka roƙe shi sai ka ce ya Allah ka yi mun don kai. Akwai wanda ya isa ne kamar Allah?
Babu.
Shi ne ma'anar fad'uhu biha, ya Allah ka yi mun don kai. Ya Allah mai ba da arziki, ina neman arziki, ka yi mun don sunanka ne mai arziki. Ya Allah mai ba da baiwa, ina neman baiwa ta kaza, ka yi mun don sunanka Alwahhab. Ya Allah ina neman arziki, ka yi mun don sunanka Ar-Razzaq. Ya Allah ka ƙara mun ilimi don sunanka Al-Alimu. Ya Allah ka ban mulki don kai ne malikul mulki, tu'til mulka man tasha. Saboda Allah madaukakin sarki duk abin da kake so ɗin nan akwai sunan da ya dace da shi.
نعم.
To sai ka roƙe shi da alfarmarsa shi kansa. To nan ne Allah zai ji ka san mun isa, to an baka. Kuma wannan ya fi komi sauƙi wallahi. Duk wani wanda zaka kira sunansa, to kana so Allah in zai yi ne ya sauko ƙasa wajen wannan ɗin kafin ya koma sama. Amma in ka ce Allah ka mun don kai, to Allah yana sama kuma sunan yana sama, kuma Allah ya ɗaukaka, sunan ya ɗaukaka, sai Allah ya maka don kansa.
Allahu akbar.
Wannan shine asalin tauhidi na Ahlus sunna. Duk wanda ba Ahlus sunna ba zai ga maka wannan ba, zai ce a ka dawo, in ka sauko ka ƙara saukowa, in ka sauko ka ƙara saukowa, in ka sauko ka zo ƙasa akwai suwa ne ba. Wani ma in ya zo roƙo zai roƙi amwatun ghairu ahya wa ma yashuruna ayyana yub'athun. Wani kuma ya tashi roƙo ma hoto zai roƙa wallahi.
Gaskiya ne. An gode.
Sai ga katon hoto sai ya zauna yana roƙonsa. Ga ubangijinsa a can sama yana ce ud'uni, ku roƙe ni, shi kuma yana roƙon wannan katon akan hoto. Shine Allah ya ce duk duniya ba wanda ya fi wannan bata, shine wa man adallu. Kai ka taɓa gani wanda ya fi wannan bata a duniya? Ya san yana da Ubangiji kuma ya bar shi a can, ya zo yana roƙon wani a nan a jikin bangonsa, shi ya zo ya ajiye, kuma ya gara ma zai iya yaga hoton. Amma sai zo yana roƙonsa. Sai gaya mun me bambancin wannan da Abu Jahal? Me bambancin wannan da Abu Lahab?
Jama'a, farkon sharadi na karɓar addu'a shine al-ikhlas, ka tsarkake Allah. Sharadi na biyu da zai sa a karɓi addu'arka shine ka roƙa kana ji da gaske Allah zai karɓa. Kar ka roƙi Allah kana shakka. To ya Allah ba mu kenan. Shi bai tsaya yana nuna da gaske ba ne Allah zai karɓa. A'a, amma duk wanda kaga Allah ya karɓi addu'arsa, to ya nuna wa Allah da gaske Allah zai yi. In kana yi kana shakka, to in ce Allah ya ce waje kan ka shirya ka dawo. Ce za ka yi ta yi ba karɓa ba, ba ka shirya ba. Amma in ka shirya za ka yi da gaske, shine ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Sannan yana daga cikin sharuɗan da Allah zai karɓi addu'arka shine ya zama kai kana da tsarki kai ma kafin ka zo ka ce a baka. Kai waye? Ba za ka cika cikinka da haram kuma ka zo ka ce Allah ya baka ba. Saboda tun da ka ci haram, to ashe kana da hanyar samun kuɗi kenan, baka buƙatar na Allah. Ina fata kun gane. Ka ci haram, ka sa tufafi na haram, kuma ka zo ka ce Allah ya baka. A o in ka san da cewa Allah ne zai bayar, to ka zo da cikin ka ba komai sai na halal, sai ka ce Allah ya baka, sai ya kara maka. Amma in ka ci na haram, washe ka san akwai inda ake samowa kenan, ba sai na Allah ba, ka je ka ci gaba da cin haram ɗinka. Kuna fahimta? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya zo duk da ya cika sharuɗan addu'a, ya kai yanda zai sa Allah ji tausayinsa, amma Allah bai ji tausayinsa ba saboda mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu li dhalik. Sannan yana daga cikin sharuɗan addu'a kar ka roƙi Allah mummunan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai bashi malam yad'u bi ithmin wala qati'ati rahim. Mutumin da ya roƙi raba zumunci, Allah ka raba ni da wane, kuma yayansa ne, Allah ka shiga tsakanina da wance, ‘yar uwarsa ce, saboda kawai ya masa laifi ko yayi ba ni ba kai har abada, Allah ma ya raba ni da kai, to wannan Allah ba zai taɓa karɓa addu'arsa ba. Da mutumin da yake addu'ar mummunan abu, ya san abun laifi ne amma yana cewa Allah ya bashi, ya san abun sako ne kuma yana so Allah ya mai da shi cewa ya zama abu kaza kuma mummunan abu ne, Allah baya karɓar addu'an irin wannan.
Na'am.
Jama'a, idan muka cika sharuɗan addu'a, Allah zai karɓa mana. Abu na ƙarshe shine idan ka zo za ka roƙi Allah, to ka cika laduban da ake yi na wajen addu'a. Akwai lokuta da suka fi dacewa a yi addu'a, akwai yanayi da ya fi dacewa ka yi addu'a, sannan akwai kuma irin abin da ya kamata ka yi kafin ka yi addu'a sai ya sa Allah ya yi saurin amsa maka. Idan za ka yi addu'a kana da tsarki da alola, ta fi addu'ar wanda zai yi ba yana cikin tsarki ba. Idan za ka yi addu'a a cikin sallah, ta fi akan addu'ar wanda zai yi a wajen sallah. Fa kaminun an yustajaba lakum. Idan za ka yi addu'a a cikin sujada, ya fi akan wanda zai yi a cikin sallah ba a sujada ba. Idan za ka yi addu'a ka ɗaga hannu, ya fi akan wanda zai yi addu'a haka kawai bai ɗaga hannaye ba. Idan za ka yi addu'a ka fara yabon Allah da sunayensa kamar yadda wannan ayar ta faɗa, to ka fi akan wanda ya roƙi Allah haka kawai. Idan za ka yi addu'a kai salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ka yi addu'a, ka fi sa Allah ya karɓa maka sama da wanda ya zo ya addu'a kai tsaye bai tuna da darajar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama kuma ya roƙa masa Allah salati da salamu. Sannan idan za ka yi addu'a ka tashi a cikin dare na musamman don addu'a, ka fi akan wanda akan hanya haka kawai ya tuna Allah ya yi addu'a. Sannan idan za ka tashi a cikin daren, wanda ya tashi a cikin wato ƙarshen dare, sulusin dare na ƙarshe, ya fi lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ina mai roƙo a bashi. A lokacin ne Allah yake baje kolin duk masu addu'a su yi addu'a Allah ya basu.
Na'am.
Don haka wanda ya addu'a irin wannan lokacin ya fi. Duk waɗannan suna cikin abubuwan da ya kamata mutum ya gane yana cikin abin da yake sa a karɓi addu'a. Sannan kuma idan kana so addu'a ka riƙa yawan karɓuwa, to ka riƙa yawan sadaka. Ka riƙa yawan sadaka. Idan ka ga ka roƙi Allah bai ba kana neman wani abu sai ka gane yanzu baka samu ba, to sake tura kuɗi.
Gaskiya. Allahu Akbar.
Eh, sake tura kuɗi. Duk inda ake neman wani abu na harkar addini ka tura. Wane na buƙatar taimako, ka tura mishi. Saboda wani daga cikin mutane bayan Allah idan ka bashi wani abu sai ce Allah ka biya wa wani buƙata. Kuna fahimta? To sai Allah ya haɗa da roƙonka kai da kuma abin da wancan ya roƙa maka, sai Allah ya haɗa da shi, sai Allah ya karɓa. Saboda akwai mutanen da su idan suka yi addu'a kaifi ɗaya ne. To.
To taimakon irin waɗannan yana sa shi kuma kai ma Allah ya taimake ka, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Gurgurdan da kake taimakon wani, gurgurdan da Allah yake taimakon ka. To ɗaya daga cikin sirrin addu'a shine ba sai ka ce wani kamun addu'a ba, idan ka bashi alheri kamar yadda muka karanta ranar, duk mutumin kirki in ka bashi zai maka addu'a. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka masa alheri ya saka, idan bai da abin da zai saka na kuɗi, shi kuma ya maka addu'a. Duk wanda ya addu'a kuma Allah zai karɓa. Shi yasa muka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura, haka Allah ya ce. Saboda idan ka bashi kar ka ce na baka ne don ka mun addu'a, a'a, ka bashi saboda Allah, shi kuma zai maka addu'a.
Na'am.
Saboda ya san duk wanda ya masa zai ce Allah ya saka da alheri, kuma yana iya tashi da daddare ya maka addu'a, ya roƙa maka Allah. To kai kuma kayi taka addu'ar, to sai a haɗa da wannan. Duk yana cikin abin da yake sa mutum ya samu a karɓa masa addu'a. Allah Ubangiji ka karɓa mana addu'a. Allah Ubangiji ka sa addu'o'in mu su zama karɓaɓɓu a wurinka. Abubuwan da muke yi na daidai Allah ka karɓa mana, kurakurai kuma Allah ka yafe mana.
Amin. Amin.
Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Ban mance ba. Jama'a, akwai jawabai da nake so in isar tunda Allah ya
Kai, fitsari nake ji wannan zama zan yi.